Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali shiri ne wanda mazaje kan haɗu a nan dandali domin tattauna abin da ya shafe su, wani lokacin ma da abokan zama, wato mata, inda shirin Maza a Dandali kan faɗakarwa, ya nishaɗantar hamma da ilmantarwa. Kamar kowane mako, sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda zan kasance da ku a cikin wannan shirin tare da sauran abokai na dandali domin zantawa ko in ce tattauna maudu'in da ya shafi kowane ɓangarori da na ambata tun a farkon shirin. Inda a yau nake tare da hannun dama na ina tare da
Abdul Abdul Muhammad.
Da kuma
Abdullahi Muhammad Lawan.
To waɗannan su ne dukka a waɗanda zan kasance da su a cikin shirin, dukkan su Abdullahi ne duka, dukkan mu dai ce a bayan Allah ne suka haɗu a wannan dandalin domin zantawa akan maudu'in da za mu ɗauka. Maudu'in mu na wannan makon zai magana ne akan abin da ya shafi imma a ce son banza ga matasa maza da mata da ke haddasa abubuwa marasa daɗi a rayuwarsu, inda ya shafi auratayya, cinikayya, zamantakewa da abin da ya shafi ma harkar siyasa da kuma harkar karatu. Dukka waɗannan ɓangarori ɓangarori ne da waɗanda in aka duba akwai inda ake sa wato son banza, wato son a ci a huce, wanda kuma da yawa nazari ya tabbatar da cewa akan samu matsaloli a duk inda aka sa irin waɗannan ɗabi'un. In ma a auratayya aka sa son banzan ko son a ci a huce, ko a kasuwanci, ko a harkar karatu, ko a harkar siyasan, kuma a harkar zamantakewa. Don jin menene waɗannan matsaloli, ya suke, wani illa gare su a tattare da mu, sannan yadda za mu magance su, shi ne sa nake kasancewa da waɗannan mazaje domin jin mafita da kuma zantawa a kansu. Kai tsaye bari in fara da ɓangare na hannun dama, wato bari in fara da Abdul na hannun dama kafin in je Abdul na hannun hagu. To Abdul, bari in ɗauki batun wannan son banzan da muke magana ko kuma son a ci a huce. In muka kira kalmar kai tsaye, wani zai tunanin cewa a'a, shi abin ya zo mai cikin sauƙi ne. Ka gane? Yayin da wani yake ganin a'a, shi abin ma bata shafe shi ba. A bayanin kai za mu gane me ake nufi da wannan son banzan da muke magana a kan shi, menene son banza?
Assalamu alaikum masu sauraro. Son banza abu ne wanda yana da faɗi kuma ya shafi ɓangarori da yawa na rayuwar ɗan adam. Misali bari in fara da idan ka duba harkar ilimi, son banza ne yake jawowa a makarantu ake samun matsalar satan amsa.
Kafin ka je ɓangarorin da ka je, a dunƙule menene son banza?
Son banza shi ne ƙoƙarin samun wani abu ba tare da guminka ba, ba tare da wahalarka ba. Kuma ana cimma wannan abun ne ta hanyar bin hanyoyi da ba su dace ba.
Abdullahi.
Eh, ya riga ya fasa wannan kalma, sai dai ga ƙari Yawwa, daga kan abin da ya faɗa.
daga kan abin da ya faɗa. Na'am.
Wato kamar yadda ya ce, so ake a isa ba tare da an sha wuya ba.
Na'am. A ci a huce.
Yawwa, a ci a huce. Kamar wato mutum ne yana son ya samu biyan buƙata, amma kuma bai son aiki.
Ko kuma ka shiga aljanna ba tare da ka mutu ba.
Yawwa, ba tare da ka mutu ba. To wani mawaƙi yakan faɗi haka a cikin waƙoƙinsa da na ji kwanaki, ya ce kowa yana son ya je aljanna amma kuma ba wanda yake son mutuwa. To shi ne son banza.
Son banza kenan.
Na'am.
To Abdul, kenan za a ce babu abin da zai zo maka a haka. Komai dole sai ka miƙe sannan za ka same shi kenan.
Haka ne. Sai ka miƙe, sai ka sa effort ɗinka, sai ka bi hanyoyin da ya dace, kuma za ka iya samun wannan duk abin da kake nema. Amma bin hanyar da bai dace ba, Yawwa, ratse, ka yi shortcut, shi ne yake jawo son banza, kuma yana da nashi repercussions ɗin.
Ratse. Ka yi ratse. Eh, ji Bahaushe.
Saboda ƙarshen son banza yawanci yana zuwa da matsaloli waɗanda suke zama wa mutum abin nadama daga baya.
Bari in je ɓangaren abin da mun ce kowace zamantakewa.
Na'am.
A harkar abin da ya shafi yanar gizo, mun ga abubuwan da son banza ake yi a wajen kuma suna haifar da menene illa, ko in ce ta ina ne harkar yanar gizo son banza ta shiga, sannan kuma abubuwan da ya haifar waɗanda su za a ce darasi ne ga matasa maza da mata.
Na gode da wannan tambayar sosai sosai. Wato ka san a irin wannan lokacin da muke ciki, wannan generation ɗin namu, yanar gizo tana da matuƙar muhimmanci Da tasiri a rayuwar samari har ma magidantan.
Da tasiri.
Sannan akwai masu ilimi sosai sosai na yanar gizon nan.
Masu zurfin ilimin su wanda suke zurfin ilimi.
Suna da zurfi sosai na ilimi akan yanar gizon nan. To sukan yi amfani da wannan damar sai su duba cikin mutane da masu son banza na kuma masu son irin a isa dai ba a yi aiki ba. Wasu wato kwaɗayi kenan, masu kwaɗayi.
A kwaɗayi za mu zo, kwaɗayi son banza ne ko duka za mu zo, ban san ko ila a bayanin da muka yi.
Eh, shi son banzan wato yakan haifar da kwaɗayi. Idan mutum na son banza.
Ko kwaɗayi ya haifar da son banza?
Kwaɗayi ya haifar, to ɗaya dai yana haifar da ɗaya daga ciki. Yawwa. Wato akwai zan ce kamfanoni ko mutane daban-daban da suke yaɗa abubuwa da tallata garaɓasa amma kuma mai guba. Suna tallata garaɓasa mai guba. Kamfanoni kaman irin su MMM, irin su Cash Flash, wanda za ka ga sun turo maka da message wai ka sa jarinka naira 50,000, nan da minti 45 sai a baka 100,000. A minti 45.
Shortcut ɗin kenan, wannan shine ratsan.
A minti 45 ka samu kuɗinka ya ruɓanya.
Za a ninka.
Eh, za a ninka maka. To suna nan daban-daban daban-daban, kuma suna yaudarar mutane, kama daga 'yan primary, wanda suka yi secondary, har da wanda suka yi university, har da ma'aikata ma.
A wannan wakila sun karanta wannan ɓangaren na internet, abin da shi yanar gizo suka karanta.
Na'am. Abun yana da illa sosai sosai. Za su kwaɗaitar maka da abun, kaga kaman gaske ne. Har ma su iya samo wani labari daban su editing, su sa ai gashi wane wane kaza kaza ya ci kaza kaza, sai su tallata ai gashi nan, suna maka wai don hujja.
Kai ma kai ma
Ana yawwa yaudara ce, hanya ce ta yaudara da ake yin ta yanzu cikin sauƙi. Mutum yana zaune Eh, ga masu son banza.
Ga masu son banza.
Cikin sauƙi mutum yana zaune a gidansa zai ɗauki kwamfutar shi ko ya ɗauki wayarsa ta salula, saboda ya san yadda zai iya sarrafa ta ya tura da saƙonni, ya nemo lambobin mutane, Ya tura musu da waɗannan abubuwan.
Na musamman.
So nan kuma ya kafa tarko kenan.
Ɗan son banza su sai.
Yawwa, 'yan son banza kuma da ka zo ka ga a da na sa ₦10 zan samu ₦20 bayan minti 5 ko 10, sai ya yi ƙoƙari ya saka.
Kuma mutum bare ma duba me ake yi da kuɗin.
Me aka siyarwa?
Da za Me aka siyar aka samo wannan riban da za a baka ba.
Babu. Na'am.
Wannan Kawai shi dai burin shi an ce za ka sa 20,000, nan da sati ɗaya za ta zama 40,000.
Kawai shi dai kuɗin ka.
Mutum kawai sai ya ɗibo kuɗi ya sa.
Abdul, da kai wannan magana, wasu za su iya cewa ai akwai kasuwanci da ake ta yanar gizo, kuma hasali ma an ce duniya ta dawo tafin hannu, da yanar gizo ake kaza ake kaza. Kenan za ce babu harka a yanar gizo, ba a iya kasuwanci ta yanar gizo?
Ana yi, ana yi sosai, ana harkoki, akwai harkoki da yawa da ake ta yanar gizo wanda ake samun riba da su. Amma abin da mutane ba sa dubawa shine irin waɗannan mutane da kamfanoni da yake magana a kai, ai akwai bodies wanda suke regulating activities.
Wato akwai hukuma.
Yauwa, kamar bayan da za a yi ka zo ka ce in sa in investing kuɗina a wani abu da ka zo min da shi, bayan na san baka da register da irin wannan kamfanoni. Misali, akwai Security and Exchange, SEC, Security and Exchange Commission. Su suke regulating irin waɗannan abubuwa. Suna ƙoƙari wajen wayar ma mutane kai na cewa akwai ƙungiyoyi da suke cewa ku sa kuɗi, ku sa hannun jari, za su ba ku kaza. They are illegal, ba su da register da mu. Abin da suke yi damfara ne. Amma saboda son banza mutane ba sa duba, sai mutum ya ce ma a ai abokina ya sa shekaran jiya, ai an biya shi kaza, to ni ma sai ka ce kar in sa, sai mutum ya ɗibi kuɗin shi ya sa.
Ya ci kaza.
Kuma yawanci irin wannan ƙungiyoyi suna da time frame da irin kuɗin da suke so su Eh, su haɗa a wani lokaci, ƙanƙanin lokaci.
Wasu lokaci haɗa. Na ji an yi wani ismi ne ko ismi ne?
Akwai Inksme, akwai Inksnation. Kuma abin ma da zai baka takaici, Inksnation, lokacin da aka fito da rahoto cewa wannan abun ba shi da rajista da wancan body da muka yi magana, a lokacin ne mutane kuma suka dage har rally na ga an yi a wasu garuruwan, ana yin shirt, ana yin waye, ana ta kafa office.
Ana sukar
Za ka je a ce ma ai na wannan agent ne, gashi nan an mai banner, an sa hoton shi a ciki. Mutane sun karɓi abun saboda son banza. Yanzu kuma sun gudu.
Saboda sun samu abin da suke so. An yi maganan, ya yi magana cewa ba iya har a mu'amala. A ina mu'amala ta son banza shigo a cikin mu'amala?
Wato son banza cikin mu'amala Ko a tsakaninmu nan haka, misali muna zaune haka, ko kuma mu tashi mu je irin neman kuɗi gurin 'yan siyasa. Ka san da ke akan je kala haka wajen 'yan siyasa. Idan kai ka jagorance mu zuwa gurin wannan ɗan siyasan, sai ka shiga, ya baka 100,000, ka zo irin gashi, to ku yi kuɗin moto. Zai yi wahala.
Yanda suke cewa.
Yawwa, eh. Saboda kai kuma irin ka ga dai ba ma nan, an baka kuɗin. To zai iya yiwuwa ka zo ka ce mana 50,000 ne. Saboda kwaɗayi da selfish interest. Kuma dama san banzan yakan haifar da waɗannan abubuwa.
To kusan fa abin ya fara tafiya kun sata sata zai iya haddasa kenan.
Yakan haifar Ai yakan haifar da abubuwa da yawa. Kaga san banza yakan iya haifar da kishi.
Hasada.
Eh, yakan iya haifar da kishi da hassada. Wato wani lokaci har faɗa yakan iya jawowa. San banza. Zai iya haifar da kishi. To duk abin da ya kawo kishi kuma, in dai kishi ya shigo, to za a iya yin faɗa, zage-zage, har ma a iya kai ga doke-doke.
Ko kuma a fara yin abubuwan da ba daidai ba wajen bin bita da ƙulli da ake.
Yawwa, ko kuma a fara zuwa ana asiri da irin waɗannan abubuwa.
Da za na ya ce a ɓangaren karatu da ka fara batu, na dawo da kai na cewa ka ce a karatu ma akwai san banza da ake wanda yake haifar da. Ba mu labarin inda ɗalibai, domin ɗalibi zai ga cewa fa ya baro gidansu, ya kashe kuɗin registration, ma'ana ya biya kuɗin register da registration na makaranta da ya yi, ya biya kuɗin, ya kama ɗaki, ya mai ina za a ce san banza. Idan haka ne zai ce to me yasa zai bar gidansu inda har san banza yake? Kana ganin wannan ba yunƙuri ba ne tashi ya tafi nema?
Ai maganar da nake so na yi, ba zuwan shin ba ne niyyar da ya zo da shi shine son banza. A'a, abin da yake faruwa a cikin system ɗin. Ka zo makaranta, za a ma karatu. At the end of karatunka akwai jarabawa da ake yi. Kuma dukkanmu idan mun kai mu 100 a cikin aji, duka karatu ɗaya za a mana, lecture ɗaya za mu receiving, kuma jarabawa ɗaya za mu zauna. To amma saboda son banza sai kai ka je aji kai karatu. Ni kuma
A'a, mai son banza zai je karatu ko kuma
Ok, mai son Mai ƙwazo zai je aji ya yi karatu, ya ɓata lokacin shi ya yi karatu, ya fahimci abin da aka koya mai.
Mai ƙwazo.
Ni kuma mai son banza ina nan na shirya kayan aikina.
Mai suwa bindigogi.
Yawwa. Kayan aikina, foreign materials da zan shiga da shi exam hall gobe.
Sata amsa kenan.
Saci ansa. Kaga wannan typical example ne na son banza. Idan repercussion ɗin kuma shine idan aka kama ni, makarantu da yawa ana kama ka da wannan abun, ka bar makaranta. Kora ne.
Ko shekara nawa kai karatun ka dawo ba.
Shekara nawa ne, malpractice, ka gama, an kore ka. To kaga illar son banza kenan.
Da ba iyayenka.
Kuɗin da aka biya ma registration, abinci da time ɗin kai ma da ka wasting ma kanka. Misali ka yi shekara 3 kana ta abubuwa, aji, ina ne, tafiya, kana risking rayuwarka ma daga wani gari ka tafi waye, duk in the name of makaranta. Sai rana ɗaya kawai a zo a ce an kore ka. Amma laifin waye? Laifin son banza da ka sa ma kanka.
Kanka.
Ganin cewa ga hanyar da tafi sauƙi. Bayan ba kowa ba kai biyu ba ne da shi. Idan kai ka fahimta, ni ma in na dage na zauna zan fahimta. Ko da ba zan fahimta yanda ka fahimta ba, dai zan ɗan yi ƙoƙari na making effort ɗina na ga cewa na dace.
Ba lallai sai fahimtar ku ta zo ɗaya ba.
Yawwa, Yawwa, we can't, ba yanda za a yi dama fahimta ta zo ɗaya da yanayin ganewa.
Abdullahi, ɗazu an yi magana hada auratayya.
Na'am.
Wanda shi ma zan iya yin waccan magana. Biyan sadaki ake ko biyan kuɗin haya, duk waɗansu abu haka. A nan a kan inda son banza take shigowa kuma tana da illa, shi ma tana haifar da wani abu.
Ai tun wajen neman akwai son banza.
Neman aure?
Tun wajen neman auren. Tsakanin budurwar da saurayin, gidan budurwar da gidan saurayin, za ka samu akwai son banza. Kuma akasari, ku yi haƙuri iyayenmu mata, zan ce abin ya fi tasowa daga guraren su, eh, ɓangaren su.
Yawa,
Saboda yanayin yadda muka tsinci rayuwarmu a cikin wannan generation ɗin, wato yawanci in ka je neman aure ma daga farko akan duba wato capacity ka tukunna.
Wato ƙarfin
Menene
Financial
ka duba tattalin arziki, ƙarfin tattalin arzikin ka.
yawwa, financial capacity Ƙarfin tattalin arzikinka, abin da ake fara dubawa kenan. Sannan akwai abubuwa da ya kamata da yawa a duba. Saboda tattalin arziki zai iya faruwa yau ko gobe ko sati mai zuwa, shekara mai zuwa, duka. Wato arziki nufi ne na Ubangiji, abin da mutanenmu ba sa iya ganewa kenan. Duk da dai akwai hard work, amma nufi ne na Ubangiji. To za ka samu irin An duba menene yake da shi. To mu kuma samarin, wasu daga cikinmu da ke sun gane hakan ake dubawa, ko da mutum ba shi da wannan damar, amma dai ya ga yana son yarinyar, kuma yarinyar ita kanta da 'yan uwan nata ya fuskanci suna da wannan kwaɗayin, sai ya je ya aro rigar arziki. Kaga son banza ya sa an yaudare ta kenan. Sai ya aro rigar arziki ya saka, ya aro takalmin arziki, ya aro wani har moto.
Da abin da san ana buƙata.
Eh.
Zai ba
Kaga tarko kenan. Da ya zo sai ya nuna.
Ba shi.
Da ya nuna kuma, ai su abin da suke tunani kenan, abin da suke buƙata kenan, son banza. Sai ta shiga, to ta shiga tarko kenan. Sai bayan ta shiga tarkon, daga baya sai ta gane ashe waɗancan abubuwan Babu su.
babu su. To muna kallon batun kasuwanci da kai maganan cewa duka ana samun son banza, wanda akwai batun da ke nuna cewa a ɓangaren son banzan kasuwanci ne za ka ga mutum in ma dai ba zai saya yadda ake sayarwa ba, a ba zai saya yadda ake siye ba a wajen mutane, kuma in tashi sayarwa zai tsawwala kuɗi, ko kuma a harkar da yadda ke tafiyar da kasuwancin shi ma za ga ɗan kasuwa ne, amma kuma yana da irin wannan son banzan. To shi ma batun nan yana ɗaya da irin mai karatu yana so ya ci a huce bayan ya fito ya kama shago kuma ya saya ya kasa, ko kuma na son a arziki da wuri ne shine za a iya alaƙanta shi da son banza, ko kuma akwai wata hanya daban da za a ce yana biyo da ita kuma a wajen 'yan kasuwa son banza ce?
Eh, neman ko in ce ganin cewa zai yi arziki da wuri ne yasa ake yin wannan abun. Mutum zai sai kaya at wani farashi wanda ya fi ma, wanda is very common kenan, zai sai kaya a wani farashi, sai saboda tunanin gobe kuɗin wannan abun zai iya tashi, sai ya je ya ɓoye a store. Sai lokacin da kuɗin ya tashi sai ya fito da shi, sai ya ƙara farashin ya siyar ma mutane, saboda yana ganin wannan kuɗin zai sa shi ya yi arziki.
Yawa ribar da ya samu.
In some cases irin wannan son banzan yana zuwa ya je ya dawo kuma ya zama mutum problem. Saboda kayan wasu ana ajiye su, sai farashin ya dropping.
Sai sauka.
Farashin sai ya sauka. Sai a zo ana sayarwa ma a farashin da ba haka aka siya ɗin ba. Ko kuma kayan wani ma mai lalacewa ne, sai ka ga ya zo ya lalace. To duk wannan abu a kasuwanci ana yi ne saboda son banza da kuma tunanin mutum na so ya yi arziki Da wuri.
da wuri. Bari in ɗauki batun duka muna magana ne akan son banza, son banza. Mu kalli abin da ke haddasa shi a cikin al'umma. Domin an ce wai Bahaushe ya ce wai ƙarfe ɗaya baya ƙara shi kaɗai. Dole sai dai ya sa ya haɗa ɗan uwan shi. To son banza bai ɗarsuwa a cikin al'umma ko kuma zukatan mutane face sai an samu wani abu wanda yake haddasa shi.
Haka ne.
A ina matsalar take? Ina aka samu asalin abu?
Yawanci rashin haƙuri ne.
A cikin al'umma?
Rashin haƙuri ne. Na tashi da safe ina harkokina daidai gwargwado, ina abubuwana, to amma ina kallon wasu a sama na, na manta da wasu a ƙasa na. Ina kallon na gaba. To kallon na gaban da nake yi na sa ma kaina damuwa. Ƙoƙari zan dinga yi, ya za a yi in kai wancan, ya za a yi in zama kamar wancan. Na manta cewan akwai wasu a ƙasa na wanda su ba su ma kai ni ba. To garin reaching wancan stage ɗin da baka kai ba, nan ne mutum yake faɗawa son banza.
Sai ya zame.
Sai ya zame. Yawanci rashin haƙuri ne. Basically zan ce rashin haƙuri ne ke kawo rashin son banza.
Abdullahi cewa iya rashin haƙuri.
Eh, rashin haƙuri da kuma
Ilimi Ilimi na taka wata rawa a cikin al'amuran, ko kuma ko da ɗazu na ji kun ambata cewa har masu ilimi akan faɗa cikin yanayi.
Sosai sosai, son banza has nothing to do with ilimi. Kawai shi abu ne mai ya zan ce Ne?
Wadatar zuci?
Eh, kaman son banza abu ne wanda kai ne kake sa ma kanka. So za ka ga mai ilimi ma wanda baka tunanin zai yi, sai ka ga kamar na maganan cyber crime da muka yi, irin damfara da ake a social media. Za ka ga mutum wani ma field ɗin shi ne.
Abin da ya karanta kenan.
Abin da ya karanta, amma sai a zo mai da irin wannan, amma sai ya shiga saboda son banza. Kaga ilimin shi bai mai amfani ba a nan kenan. Sai maganan da yake na maganan cewa rashin haƙuri, akwai rashin haƙuri, akwai kuma sauri.
A shi da garaje.
Yawwa, garaje da kuma competition.
Eh, gasa, kana gasa da wani.
Yawwa, Gasa. Ina ganin cewa ai mu mun taso tare, ni ka fi ni.
Idan ma ka fi ni fahimtar karatu.
Yawwa, to sai in ce a to ya za a yi ni ma in zama kamar, sai in shiga wasu hanyoyi da ba su dace ba na ganin cewa sai dole na zama kamar.
Bari in ɗan tare numfashinka, Malam Abdullahi. Wato abin mamaki, Shekarar da ta wuce akwai wata jami'a tsaro. Jami'a tsaro ce, amma kuma ta faɗa irin wannan tarkon. To danki da ke muna ɗan samun lokaci lokaci haka, muna ɗan gaisawa, muna ɗan yin labarin rayuwa. Sai zo take faɗa min, ai gashi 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 abin da ta faɗa, gashi ta nuna min a wayarta ga abin da aka turo mata, wai ta tura da 100,000, amma za ta iya farawa da 50,000. Sai ta ce min ta tura 75,000, yanzu saura 25,000 za ta tura. Na ce ina kika tura? Sai ta nuna min. Ina shaida? Gashi. Na ce to yanzu me kike jira? An ce miki minti 45. Tun yaushe kika tura? Ta ce min yau kwana 4.
Ko ba wani bayani.
Eh, na ce to kin ga kwana 4, kwana 100 shaura kwana 4 kenan ko kwana 6 a ciki.
Awoyi 100.
Ta ce yanzu ya za ta yi? Na ce to barin banda ke wance, ta ya za a yi a ce ki tura da kuɗi a baki rabin kuɗin bayan minti 45? Wace irin sana'a za a yi a sami irin wannan? Shi wannan ɗin me yasa bai je yawa ɗan shi ba ya zo ya miki?
To, wato ilimin ko wayewa bai da alaƙa
Yawa, ta inda za ka gane cewa ba ma ilimin ba, jami'an tsaro.
Akwai kuma wani angle daban ba mu kalli abin ba. Akwai wanda kamar masu yin irin online business ɗin.
Kasuwanci na kafar yanar gizo.
Su ma yanzu akwai gurɓatattu a cikinsu. Akwai victims ɗin da ba son banza ba ne.
Wanda
Zan zo zan ga abu online, zan ga page an sa na siyar da jaka na, sai in nuna ina da ra'ayi, sai in biya kuɗina in tura, sai kuma a ƙi turo min kayan.
Sha'awa.
To kaga wannan ba son banza ba ne, na je neman abu ne zan siya kuma na gani an min talla, saboda kamar yadda kai magana, duniya yanzu a tafin hannu take, online business is acceptable ko a ina ana yi. Na gani ne abu ya ji ya mun zan siya, sai kuma aka damfare ni a wannan. To wannan ba za mu sa shi a son banza ba. Ni da na yi wani yauwa kawai dai Tsautsayi.
Kawai Allah Tsautsayi ya faɗa.
Tsautsayi kuma an cuce ni, shi ne.
To kafin ka tashi, wata shawara gare ka ga matasa duka ɓangarorin maza da mata, duk da ba mu taɓa ɓangaren mata wanda su ma sun sha, dan dai su yawanci in abin ya faɗa musu kusan mazan ya faɗa ma, dan kila kuɗin daga wajen mazaje suke fitowa daga cikin shi To ban san ko haka ba ne ba.
Haka ne kan.
Wani shawara gare ka ga dukkan waɗannan ɓangarorin domin ga cewa sun kiyaye kansu daga faɗa irin waɗannan tarkunan mutane?
Eh, shawara da zan bayar shine na farko mu sa a ranmu cewa komai lokaci ne. Duk abin da kake yi ka sticking to wannan abun. Kana addu'a, kana ƙoƙari, hard work kenan, kana making effort ɗinka, Allah zai taimake ka. Kuma mu dinga ƙoƙarin yin bincike kafin mu shiga abu.
faɗa cikin kowane irin.
Yauwa, in ka ga abu ya zo ma wanda baka da ilimi a kai, ka yi ƙoƙari ka san meye, ka duba shi from ɓangare da yawa kafin ka shiga. Saboda wani lokacin magana ɗaya biyu za ka yi da wani zai ce ma a'a, kar ka yi kaza. Kamar nata da ya ba da example, inda ta same shi before ta tura wannan kuɗin, da ba haka zai ce mata a'a, kar ki yi kaza kaza kaza.
Ba gudun ƙila wajen ba shawara kai ce shi ma zai shiga ta.
Eh, ana samun kuma wannan.
Ya
Sai ga shi ma ɗin a ai ita ba ta da 70, 75 ne da ita, shi ɗarin shi ta cika.
Ko 200 ma zai
kawai sai afka. To shine shawara ta, mu dinga bincike kuma mu dinga haƙuri, mu dinga jiran lokacin mu yayi.
Akwai hukuma da ya magana wanda ke tsarawa kuma tantance irin waɗannan ababe da suke faruwa a ko in ce kafafe na sada zumunta, imma dai ko na shafukan intanet ko na sada zumunta, duka waɗannan. Kana ganin akwai wata rawa da su taka wajen daƙile faruwar waɗannan abubuwa?
Suna kai, suna taka rawar a yanzu haka, suna iya ƙoƙarin su waɗannan Hukumomi.
hukumomi.
Don idan kana bin wato shafukansu, za ka ga sukan yawan gargaɗin mutane game da faɗawa irin waɗannan abubuwan.
To amma kuma abin da bai daina faruwa ba.
Wato abu ne da ka san ba kowa ba ne yake neman sani. Neman sani kuma abu ne da ya kamata a ce gabaki ɗayan al'umma Suna kan shi.
suna kan shi.
Rashin neman sanin nan yawanci shi yake jawo mutane suke faɗa irin waɗannan mugayen tarakuna. Amma idan dai kana neman sani, ko da waccan matar da na baka labarin case ɗinta, wato inda kamar yadda Abdullahi ya faɗa, inda ta nemi sani kafin ta faɗa wannan abun, tarkon ba zai kama ta ba.
Sai in ta ije.
Eh. Wani kuma za ka samu bai son ya sanar da kai saboda kishi ko haɗama, kar kai ma ka je ka mora. To shi kuma garin hakan sai ije ya Gwada zurfin ruwa da ƙafa biyu. Kaga yau, to kaga ba labari kenan.
Babu labari tunda ba za a dawo ba.
Eh, a dai nemi sani. Duk abin da za ka yi, nemi sani. Kar ka duba kai ƙarami ne ko wannan babba ne, a'a, ba shekaru, ba girma, ba mace, ba namiji, cire komai, nemi sani a sanar da kai kafin ka yi. Ina ga
To madalla, ina ga duka duka abin da mai ɗauka kenan. Muna godiya da fatan cewa waɗanda aka yi dan su za su ɗauka, da fatan in mun kasance ko in ce mun buƙaci ko wani makon za mu kasance da ku ko wani lokaci nan gaba. Muna godiya. A mun gode, Malam Abdullahi.
Ba matsala.
To shi kenan, masu kallon mu gaba ɗaya abin da mai ɗauka kenan a cikin shirin na Maza a Dandali. Kamar yadda kuka ji, matasa sun ba da gudunmawa akan waɗannan abubuwa da muka tattauna akan su da suka haɗar da wato san banza da kuma yadda yake haifar da na sani a cikin rayuwa, domin kowace harka ya kamata a ce kana da ilimi kafin ka fara ta, sannan kuma ka yi haƙuri, komai yana da lokacin shi, sannan duk abin da aka tsara zai zo gare ka, zai zo gare ka. Naka dai kawai ka yi yunƙurin zuwa ne kuma ka haɗa da addu'a kamar yadda aka faɗa. Da fatan kuma su kansu hukumomi za su sanya ido ga waɗannan ɓata gari da suke ɓata harkar nan ta yanar gizo da ta zo, wadda an yi ta ne don ta sauƙaƙa wa al'umma, amma wasu sun shiga cikin yanayi na mummunan hali saboda waɗanda suka haɗu da ɓata gari a cikinta. Masu kallo, kamar yadda faɗa, lokaci ya kawo jiki, za mu dakata a nan. A madadin samarin da na kasance da su a wannan ɓangare na shirin wato Maza a Dandali da kuma sauran abokan aiki wanda suka taimaka domin ganin cewa shirin ya kawo gare ku, da ni da shirya na gabatar, Abubakar Adam Funtuwa, ke cewa mu haɗu da ku a wani makon a cikin shirin Maza a Dandali.